Ƙungiyar tsaro ta NATO ta caccaki sanarwar da Rasha ta yi a game da jibge kwarya-kwaryen makaman nukiliya a Belarus don ci gaba da yaƙin da take yi da Ukraine, tana mai bayyana hakan a matsayin rashin tunani. Sai dai kakakin NATO Oana Lungescu ta ce kawancen na Turai ba wato bai kai wani sauyi a game da harkokin nukiliyar Rasha da zai tilasta ɗaukar mataki daga ɓangarensa ba, yana mai cewa NATO na sa ido don samun fahimtar take-taken Rasha a game da wannan batu. Ta ce sau da dama Rasha ta saba wato ta saba nata ɓangaren na yarjejeniyar ƙayyade makamai, inda a kwanan nan ta sanar da janyewa daga yarjejeniyar ƙayyade manyan makamai masu hatsari ta START. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump, a fitowarsa bainar jama'a karan farko tun bayan shirin kama shi da hukumomi ke yi, yayi gwamnatin ƙasar zazzaga a game da yadda take ƙoƙarin tozarta shi ta hanyar ɗora masa laifukan da bai ji ba bai gani ba a cewarsa. A gaban taron dubban magoya bayansa da ke zanga-zangar adawa da kama shi a birnin Texas, Mr. Trump ya ce fargabar dawowarsa kan mulkin ƙasar ce ta sa gwamnati ke yunkurin ɗora masa laifin cin zarafin mata. A cewarsa, akwai mamaki yadda gwamnatin Amurka ke ma'amalantar laifin da ake zarginsa da aikatawa tamkar wanda ya aikata laifin ta'addanci, kawai saboda tsanar da magauta suka yi masa. Da cikin ƙarin bayaninsa, Mr. Trump ya ce sanadiyar waɗannan zarge-zarge da ake masa, harkokin kasuwancinsa sun ƙara durƙushewa, yayin da ya jaddada cewa Amurka ba ta taɓa samun mutum mai gaskiya da riƙon amana da kuma biyayya ga doka sama da shi a tarihi ba. Ƙungiyoyin fararen hula a Isra'ila sun buƙaci kotun ƙolin ƙasar ta hukunta Firaminista Benjamin Netanyahu sakamakon laifin karya dokar da ta dakatar da shi daga sauya tsarin shari'ar ƙasar, alhali yana ƙarƙashin fuskantar shari'ar cin hanci da rashawa. Ƙungiyar Movement for Quality Government, wadda ta jagoranci sauran ƙungiyoyin, ta cikin sanarwar da ta fitar ta ce da gangan Netanyahu ke shirin sauya tsarin shari'a na ƙasar don ba shi damar yin yadda ya ga dama. Ƙungiyar ta kuma ci gaba da cewa ƙarara Netanyahu ya take dokokin ƙasar, don haka akwai buƙatun kotun ta hukunta shi ta hanyar yanka masa tara ko kuma ɗaure shi a gidan yari, tunda dai bai fi ƙarfin doka ba. Tun bayan da Netanyahu ya sanar da wannan sabon shiri nasa ne kuma 'yan ƙasar suka fantsama kan tituna tare da zanga-zangar nuna adawa da wannan shiri, kan abin da suka kira yunkurin dakushe ƙarfin dokokin ƙasar da kuma baiwa 'yan siyasa damar yin yadda suka ga dama da 'yan ƙasar. Shugaban sojin Sudan Janar Abdul Fattah al-Burhan ya ce za a mayar da rundunar sojin ƙasar ƙarƙashin jagorancin gwamnatin farar hula. Ko da yake jawabi a wajen babban taron tsaro na ƙasar da ya gudana a birnin Khartoum, Al-Burhan ya ce ƙasar za ta gina ƙaƙƙarfar rundunar tsaro da ba za ta shiga harkokin siyasa ba, kuma wadda za ta karɓu a zukatan dukkanin al'ummar Sudan, tare da gina sabuwar ƙasa mai takama da dimokuraɗiyya. Fiye da shekara guda tun bayan da sojoji suka karɓe iko da gwamnatin ƙasar, rundunar sojoji da haɗin gwiwar tsaffin shugabannin fararen hula suka amince da samar da wani tsari na kafa gwamnatin riƙon ƙwarya da kuma rubuta sabon kundin tsarin mulkin ƙasar, wanda ake sa ran fitar da shi ga jama'a a watan gobe. Rundunar sojin Najeriya ta sanar da cewa akalla mayaƙan Boko Haram 51,828 tare da iyalansu ne suka ajiye makamansu ga gwamnatin tarayyar ƙasar a tsakanin watannin Yulin 2021 zuwa watan Mayun 2022. Da yake jawabi a wajen wani taron tsaro da kuma tabbatar da adalci da yaƙi da ta'addanci a Najeriya, Hafsan tsaron ƙasar Lucky Irabor ya ce bayan waɗannan mutane akwai kuma wasu tubabbin 'yan Boko Haram ɗin su 1,543 da suka fita daga sansanin gyaran hali na Malam Sidi da ke jihar Gombe a arewacin ƙasar. Akwai kuma wasu guda 1,935 da su ma aka tabbatar da tubansu kuma aka sake su daga sansanin gyaran hali na garin Bulunkutu da ke jihar Borno tare da shigar da su cikin al'umma.
Masu sauraro, dukka dukka dai anan muka zo ga ƙarshen wannan rahoto namu. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawa domin samun labaranmu.